بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. Assalamu alaikum ya jama'atar musulmi. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ko a wannan yammaci ta Juma'a, 2 ga watan 5, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 24 ga watan 10 miladiya ta aiwa Annabi Isa dan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta Lafiya, helkwatar jihar Nasarawa, wanda duk rana irin ce mun saba karanta wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafartawa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya, wanda a satin da ya gabata mun shiga babi na 256, babin da malam yake karantar da mu irin giba ɗin da ya halasta. A baya mun karanta giba ɗin da bai halasta ba, bi ma'ana ka kai maganan wani, akwai wanda ya halasta, akwai wanda bai halasta ba. A karatuttukan baya mai bayani wanda bai halasta ba shi da haka kawai ka je ka yi gulman wani don ka ɓata shi, wannan haramun ne. Amma wani ya zalunce ka, ka je ka faɗa ma wanda zai iya ɓata maka haƙi, wannan ba gulma ba ne, ba gulman da ya haramta ba ne, gulma ne wanda ya halasta. Haka ka ne yana aikata ɓarna, ɓarnan da yana so ya shafi al'umma da yawa, in ka je ka faɗa mu da za su iya ɗaukan mataki a dakatar da wannan ɓarnan, ba ka yi gulmansa ba ne, wannan gulman ya halasta. Kamar yadda akwai hasadan da haramun ne, akwai hasadan da kuma ya halasta, wanda duk ɗaliban ilimi sun sani akwai hasadan da haramun ne, akwai kuma hasadan da ya halasta. Shine ma wasu malamai suke ce masa gibda, yadda manzo Allah ce la hasada illa fi isnayn, ko bayan hasada sai a cikin abubuwa guda biyu. Ashe akwai wanda haramun ne, akwai wanda ya halasta, wanda satin da ya gabata duk an riga da an yi bayanin su. Wanda mun tsaya ƙarshen hadisi na uku a cikin babi, wanda shine hadisi na 1533, wanda insha Allah za mu tashi hadisi na huɗu, wanda shine hadisi na 1534. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mun faɗa bisa kuskure, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba da iko mu wanda ya gano kuskuren yayi mana gyara. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ikon karɓan kuskure idan ai karɓan gyara idan aka yi mana gyara ɗin ko da ran mu bai so. Malam ya ce wa an Zaid bin Arqam radiyallahu ta'ala anhu qala kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi safarin asabana an-nasu fihi shidda, wa qala Abdullah bin Ubay لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. وقال: لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته بذلك، فأرسل إلى عبد الله بن أبي فاجتهد يمينه ما فعل، فقالوا: كذب سعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ووقع في نفسي مما قالوا شدة شدة حتى أنزل الله تعالى تصديقي إذا جاءك المنافقون إلى آخر الآية. ثم دعاهم النبي صلى الله عليه وسلم ليستغفر لهم فلووا رؤوسهم. متفق عليه. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi a cikin ingantaccen littafin su a lambar hadisi na 4900. Imam Bukhari ya fitar a lambar hadisi na 4902. Imam Muslim ya fitar a lambar hadisi na 2772. Imam Tirmizi a cikin Sunan Tirmizi shi ma ya kawo hadisi da ingantacce. An karɓo hadisi daga gurin Zaid bin Arqam, Allah shi ƙara masa yadda. Qala ya ce kharajna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Mun fita tare da manzon Allah zuwa wani tafiya. Fa asaban nasu fihi shidda. Sai tsanani ya samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Abdullah bin Ubay, Abdullahi dan Ubay sai ya ce, bin Salul kenan, shugaban munafukai, sai ya ce la tunfiqu ala man inda rasula ta yanfadu. Kar ku ciyar a gurin manzon Allah sai wa'innan sahabban tsananin yunwa ya same su har sun watse sun bar manzon Allah, kowa ya je ta kansa yake yi. Wa qala sai ya ce kuma la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu minha al-aqal. In mun koma Madina kuma ɗaukakakku za su fitar da ƙasƙancacce. Wai yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da fitar da su, da kore su daga garin Madina, yan gari za su kori baki. Kaga wannan magana ne mai ɓata rai ma a faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga magana ne na ɓacin rai, sai ya faɗa saboda ya kai wani matsayi a munafunci. Wai me yasa Abdullahi dan Ubay dan Salul yake irin wayannan maganganun ne? Me ya ɗauke shi ya rinka munafunci, ya ki yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abilu ne a Madina sai suka haɗu suka yi zaɓe su fitar da shugaba guda ɗaya, sai aka fitar da Abdullahi dan Ubay dan Salul shine shugaba. Kwatsam ko ana cikin haka sai manzon Allah ya zo Madina. Manzon Allah da ya zo Madina, to wake ta Abdullahi dan Ubay dan Salul kuma ga shugaban duniya baki ɗaya. Shikenan, to sanadin fa da ya rinka hasada kenan wa manzon Allah. Har hasadan ya koma ya ki yadda da abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi. Sai ya zama ya raba kafa yana tsakiya. Shi ba ya kafansa ɗaya na musulunci, kafansa ɗaya na kafirci. To shi kuma musulunci ba a masa haka. In ka haka wa musulunci baka shiga gaba ɗaya ba, to ka samu munafunci na aƙida. Munafunci na aƙida kuma yana fitar da mutum daga musulunci. Eh, musulunci ana shiga ne gaba ɗaya. Sai ya ɗauki sirrin manzon Allah da sahabbai sai ya je faɗa wa munafukai, a sai ya je faɗa ma kafirai ƴan uwan shi. Shi wa Abdullahi dan Ubay dan Salul, domin munafukai ƴan uwan su ne kafirai. Da aka yi rinka munafunci, sai ya faɗi wa'innan muggan maganganu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin manzon Allah bayi gurin. In ji Zaid bin Arqam sai ya ce fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu bi zalika. Sai da wajen manzon Allah na bashi labarin abin da Abdullahi dan Ubay ya faɗi. Fa arsala ila Abdullah bin Ubay, sai manzon Allah ya tura a je a kira Abdullahi dan Ubay dan Salul. Fasu hada yamina, ya rinka rantsuwa. Da ya zo ya rinka rantsuwa akan cewa bai aikata ba. Faƙalu, sabon manzon Allah kuma idan an musu rantsuwa aka rantse da Allah, to su suna yadda.
A farkon yanayin da ba su san Abdullahi dan Ubay dan Salul munafiki ba ne, dai iya rantsuwa kan ƙarya. Sai suka yadda, sai suka ce ai shi Zaid bin Arqam yayi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa waqa fi nafsi, inji Zaid bin Arqam, sai na samu damuwa a cikin raina mimma qaluhu shidda, saboda abin da na faɗi na samu tsanani a cikin hukunci a cikin raina. A ce kuma mutum ya faɗi magana, ka zo ka faɗa, an kira shi ya rinƙa rantsuwa cewa shi bai faɗa ba. Kuma su sahabban manzo Allah in an rantse musu da Allah yadda suke yi. A lokacin ba su fahimci Abdullahi da Ubay dan Salul ba. Kawai shikenan suka ce ai Zaid yayi ƙarya wa manzon, Zaid bin Arqam yayi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa wa manzon Allah wannan magana cewa Abdullahi da Ubay ne ya faɗi. Hatta anzalallahu ta'ala tasdiqi, in ji shi ya ce har sai da Allah ya saukar da ayoyi da dai Allah subhanahu wataala ya gaskata maganar da na faɗi wa manzon Allah, sai za mu cewa gaskiya nake abin da na faɗi. Allah saukar da iza ja'akal munafiquna, da suke sotul munafiqun, Allah ya saukar da ayan har zuwa ayan da yake tabbatar da cewa Abdullahi dan Ubay cewa ya faɗi wannan maganganu ɗin. Summa da'ahum annabi sallallahu alaihi wasallam yastaghfir lahum. Sai manzon Allah sai ya mici Allah gaba gare ke ya kira Abdullahi dan Ubay dan Salul da sauransu akan ya roƙa musu Allah gafarta musu. Wala wa urusu, sai suka kauda kai suka ƙi bakula manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun haɗa kan ingancin wannan hadisi. Wannan hadisi mai mahallin shahid din shine me ka faɗi wani abin da mutum ya faɗi idan a ɗauki mataki a kansa ne ba gulma ba ne. Ina ba ta mun fahimta. Maganar da ba zai tsaya a kansa ba zai yi na so a cikin al'umma. Wani ya faɗi maganar da zai bakanta wasu, kuma a ga cewa su ɗin nan sun aikata ga kai kuma kana da yaƙini in ka faɗa da fahimce ka, to wannan idan ka je ka faɗa ba gulma ba ne. Ina ba ta mun fahimta. Ba haɗa guri ba ne, ba munafunci ba ne, a'a gaskiya ne ka faɗa domin a ɗauki mataki. Ina ba ta mun fahimta. Na'am. Malam Salihu al-Usaimin ya ce a sharhin hadis taqaddama anna an-Nawawi rahimahullahu ذكر بابا في بيان ما يجوز من الغيبة. Imam an-Nawawi ya faɗi, Allah shi masa rama, ya ambaci babi da ke bayanin abin da ya halasta na giba. Wa zakara lizalika hadis, ya ambaci hadisai akan haka. Famina hadisu Aisha radiyallahu anha, akwai hadisin Aisha Allah shi ƙara mata da annan nabi sallallahu alaihi wasallam ista'azana alaihi rajul, wani mutum ya nemi izinin manzon Allah ya anili yadkhula baitahu, akan manzon Allah shiga gidansa. Faqala ce izanu lahu, ku yi masa izini ya shigo. Bayan ya shigo sai shi wannan mutum ya ce bi isa aqul ashir, wa fi lafzin bi isa ibn ashir, wa qala hadha ar-rajul min ahli al-fasad. Shi wannan mutumin da aka ce kai tirda wannan mutumin mummunan abokin zama ko mummunan ɗan uwa, an faɗa ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi wannan mutum yana ga cikin mutane masu ɓarna walgai, sannan kuma yana ga cikin azzaliman mutane. Fadalla haza ala jawazil giba. Malam ya ce wannan hadisi na nuni cewa ya halasta a yi giba man kana min ahlil fasadi wal gai, mutanen da suke ciyan ma'abuta fasadi da kuma zalunci. Ka san wani barna yake yi, ya zo neman aure sai aka tambaye ka, ka ce a wani mabarnaci ne, wannan ba ka yi gulmansa ba, ka faɗa daidai. Yana aikata wani aikin da bai dace ba, ka fito ka faɗa. Ko ka ga wani ɗansa da tsatse ne, amma sai kaga suna yawo da 'yan shaye-shaye, ka kira shi ka masa nasiha ya ƙi ya ji, To yanzu idan ka samu baban wancan yaro ɗin ka ce na ga yaron ka yana yawo da wane ba, ɗan shaye-shaye ne, ba ka yi gulman wancan ba, ka yi gulman shi wannan yaron ba. Ya kamata mu to haka kaga yaron ka yana, wani yaro yana yawo da ƴan yahu, ka kira shi ka masa nasiha ya ƙi ji, sai ka faɗa wa baban shi cewa yaron ka yana yawo da ƴan yahu, da kan da ka yi ɗaukar mataki, ka ɗauki mataki, za su ɓata masa tunani, za su mai da shi ɓarawo, domin satan kuɗi yake akawun ɗin mutane. Eh, kuma wallahi ba za mu iya ganin wa'innan matsalolin ba, wallahi ba wani ko Allah ba sai Allah mana tsawon rayuwa. Ba yaran suna na environment ɗinmu ba, muna ganin su. To wallahi ba wani ko Allah ba sai ka gagar control ɗin yaronka, domin suna gwada suna samun kuɗi, suna sayan manya-manyan abun hawa ma tsada. To yanzu yaro in ba wani ko Allah ba, shi ma bai yi tunanin cewa yaya ya kamata ya samu wannan kuɗi ɗin. Sai ka ga yaro tunaninsa dai kai ma shi ba damuwarsa ba ne ya aikin wahala, a'a, damuwarsa wani aiki ne kawai ya samu kuɗi. Sai ga an lalata environment ɗin al'umma. Dama su buƙatan Yahudawa al'ummarmu na musulmi ɗin, al'ummarmu na musulmi ɗin da muke kan karantarwar manzon Allah, su ɓata mana al'umma. Baba babu hali ya magana ma ɗan shi, uwa babu hali ta yi magana ma ɗanta, uba babu hali ya yi magana ma ‘yarsa, saboda me? Akwai wani fitsararren da yake ɗaukar ɗawainiyan kuɗin da yake bata wanda uban ba zai iya bayarwa ba. Kuma wallahi environment ɗinmu ya ɗauko hanyar wannan lalacewa ɗin. Muna ganin kamar wani abun burgewa ne, kaga ɗanka yana yau kai ko damuwanka ma ya kawo maka kuɗi ka ci, kai baka jin komai, ba wai ka yi masa faɗa ya yaƙi ba, a'a, kai kana ganin wannan abin da ma yake yi ɗin ma daidai ne. Zai iya kawo maka kuɗi ka ci, zai iya baka kuɗin ka ci. Kaga al'umma sun fara lalacewa kenan. Idan manzon Allah ya ce wallahi ni ba malfaqaru aksha alaikum, ba talauci nake ji muku tsoro ba, a'a, manzon Allah ya ce a shimfiɗa muku dukiya, kowa ya kasance yana da dukiya, ku huta a cikin dukiyar ku mance da Allah, abin da nake ji muku tsoro kenan. Kuma wallahi mun ɗauko hanya, duk wanda ya kalla al'ummar mu ya san mun zama abin tausayi, ya san mun zama abin tausayi. Kana ji kana gani yaro bai da wani sana'an da yake yi kwakwara, in ka ga ma ya fakaice da sana'an, to kawai ya fakaice da sana'an ne samfoti. A'a, amma dai shiga account ya saci kuɗi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, a lokaci guda kaga yaro ya mallaki miliyoyi ka. Yanzu akwai yaron da nake ji ake ba da labarinsa a nan garin, wai a satin da ya gabata kawai ya samu kuɗi a yawo wajen miliyan 10. Miliyan 10 a banza, yaron da bai wuce shekara 20 ba ya sa miliyan 10. Me kake tunanin rayuwar shi? Me kake tunanin rayuwar shi? Me kake tunanin lokacin da babu wannan? Kana tunanin zai iya ɗaukan wani baro ya je ya dako? Kana tunanin zai iya zuwa kasuwa ya je ya kasuwanci? A'a, rayuwan ya riga da ya lalace. Yanzu in babu wannan harkar bindiga ne ma. Wannan shine shi ta ma bait. Eh, mu ne a baya, babu ilimi kwakwara, babu sana'a kwakwara, mu son cin banza kawai. In kaga yaro ya bar sana'an kaji, to yana son ya ringa kama kajin anguwa ne, ba sana'an kajin gaskiya ba ne mafiya yawa, ba sana'an kajin anguwa ba ne. Kana ganin yaro ranar kasuwan shinge da kaza a makala a hammata, shi sana'arsa shine sai ranar kasuwa. Da wannan ne aka lalata mana al'umma. Muna da ƙalubale da yawa, wallahi muna da ƙalubale da yawa. Inda za ka tare yanzu a anguwa guda na musulmi, ka iya lissafa mutane 10 wa'inda suka karanta course ɗin da al'umma suke buƙata, ba za ka same su ba. Matasa nawa ne za ka same su nuclear physics, BS ɗin su nuclear physics? Matasa nawa ne za ka same su mechanical engineering? Matasa nawa ne za ka same su sun yi abin da yake da alaka da nursing education? Mutane da ka same su sun yi karatu abin da yake da alaka da community health? A'a, mu dai a bar mu a san banza, ba mu san mu sha wahala, ba mu san mu sha wahala, yanzu yanzu mu samu kuɗi. Kuma wallahi duk al'umma da ta tsinci kanta haka, wallahi al'umman ta zama abin tausayi, ta zama abin tausayi.
Ta zama abin tausayi. Al'umma da ta tsinci kanta haka, wala ta zama abin tausayi. Sai ga ana ci gaba, amma mu al'umma mu babu ci gaba, sai dai ka bar mu a wajen kawai yanzu in yi kuɗi. Kuma wallahi abin da muka wayi gari kenan a yanzu al'ummar mu. Kuma wallahi in ba mu ya tara ba, wallahi muna ji muna gani sai mun rasa wasu matasa ne da su kakkare mana matsayin da ya kamata su kare mana. Ya wannan shine maganar gaskiya. Su wa'innan yaran da kake gaskiya irin wa'innan harkokin ba, su ba damuwansu ba ne karatu, ba damuwansu ba ne komai, su suna ma iya ce sun samu kuɗin daman me ake nema. Ya kamata wallahi mu maka makaratun ta nutsu. Ba muna faɗin wannan magana don mu musguna mu wani ba ne ko don mu takura mu wani, wallahi sai don mu faɗi gaskiya. Duk wanda ya san gaskiya in bai faɗa ba Allah ya tsine mishi. Sai yasa da mu faɗi gaskiya, in ya maka daɗi ya rage maka, in ma bai maka daɗi ba wallahi ya rage maka. In ka ga dama ka ce yau an yi da ni ne, ya rage maka. Mu dai Allah ya sani mun yi don Allah ne. Allah ya sa mu dace. Malam Salisu sai ya ce fa iza ra'aita shaksan, idan kaga wani mutum za fasadin walgayyin, ma'abucin fasadi ne da zalunci, lakin na sahiran nasu bi bayani, amma yana jan hankalin mutane wajen bayaninsa. Ya akuzun nasu minha, yana jan mutane zuwa gare shi, wa yazunnuna annahu ala khair. Duk mutane suna su ringa zaton yana kan alkhairi. Fa innahu yajibu alayka, malam ya ce ya wajaba a gare ka an tubayyana anna hadha rajul la khaira fi, kai bayanin cewa wannan mutum ba mutumin alkhairi ba ne. Malam ya ce wa an yusna alayhi sharra, sannan kuma ka ambaci cewa mutumi ne da sharri, li ajali Allah yaktaru an-nas bihi, don kar mutane su rudu da shi. Malam ya ce kan min insanin, da yawa akwai daga cikin mutum ɗaliƙin lisan fasi albayan, mai zaƙin magana, ga bayaninsa akwai fasaha. Fa iza ra'aitu yu'jibuka jismuhu, idan ka gan shi jikinsa zai burge ka. Wa in ya qulta sma li qawlihi, kai in yana magana ma zaka saurari magansa, walakinahu la khaira fihi, amma makiri ne, babu alkhairi tare da shi. Mala ya ce fal wajibu bayanin halihi, ya wajaba kai bayanin halinsa. Mala ya ce kazalika aidan, har yau zakar annan nabi sallam min hadisi Aisha radiyallahu anha aidan, manzon Allah yayi bayani cikin hadisin da Aisha rawaito, kala ce ma adunna anna fulanan wa fulanan ya'rifani min dinina shay, wani da wani kan ai mu muna ma zaton cewa ba su fahimci komai na addini ba. Wa kana minal munafiqin, sun kasance cikin munafikai ne. Fa asna alaihim sharran, sai manzon Allah ya bar shari akan su, wa annahuma la ya'rifani min ad-din shay'an. Malam Salihu Samin ya ce ba san komai na addini ba, li'anna al-munafiqa, domin munafiki la ya'rifu min dinillahi shay'an fi qalbihi, bai san komai ba na addinin Allah cikin zuciyarsa. Wa in kana ya'rifu bi azanihi, ko da a kunnensa ya ji, lakin la ya'rifu bi qalbihi, amma bai samu yaqini a cikin zuciyarsa ba. Wa iyazan billah. Malam Salihu Samin ya ce Allah ya tsare mu. Wa huwa munafiqin yusiru annahu muslimun, munafiki ne wanda yake bayyana mutane ce musulmi ne, walakinahu kafirun, amma kafiri ne. Qala Allah ta'ala, Malam Salihu Usaimin ce Allah maɗaukaki ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, a cikin mutane akwai wanda suke ce sun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, sannan sun imani da ranar lahira, wa ma hum bimu'minin. Allah subhanahu wataala ce ba masu imani ba ne. Yukhadi'una Allah, wai su a tunaninsu suna wani dabara ne ma Allah, wallazina amanu, suna yaudaran masu imani. Allah ce wa ma yakhda'una, ba wa'inda suke yaudara illa anfusuhum, sai kansu. Allah ce wa ma yash'urun, alhali kun ba sani ba. Malam Salihu Sabe ce wa zakara aidan hadisi Fatima bint Qais fil mashhura. Malam ya ambaci hadisin Fatima bint Qais annaha ja'at ila Rasulullah sallam wa akhbartuhu, ta zo wajen manzon Allah sai ta bashi labarin annahu khataba thalathatu min rijal, akwai wasu mazaje guda uku sun nemi da su aure ta. Na farko Mu'awiyah bin Abi Sufyan, Mu'awiya dan Abu Sufyan, wa Abu Jaham da Abu Jaham, wa Usama bin Zaid da Usama dan Zaid. Fa qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce mata amma Mu'awiya fa su'aluqul la mala la, talaka ne Mu'awiya bai da dukiya, lakinnahu radiyallahu baqa hatta sara khalifatan lil muslimin. Ya zauna talakan ne har lokacin da ya zama khalifan musulmi, sai Allah ya bashi arziki, ba wai ya ɗabi na gwamnati ba. Lakin na sai dai Min zalikal waqt, a wannan lokacin da manzo Allah ke bayani, faqirin talaka ne. Qala, sai manzo Allah ya ce mata, amma Muawiya fa saluqul lama law, amma Abu Jahm, amma Abu Jahm fa darbul linnisa, yana dukan mata. Ma shi yana da dukiya, dan kasuwa ne hamshaki mai kuɗi, amma mata ba su masa wargi. Wa fi riwayatin, a wani riwaya, annahu la yadawu al-asa an atiki, kullun yana tafiya, bai zama, mai kuɗi ne, kullun yana kasuwanci, amma kuma in ya dawo mata ba su masa wargi, na dukan mata. Malam ya ce wa haza bi ma'ana wahid, wannan ma'ana ne guda ɗaya, yani annahu sayi al-ashira, yana da mummunan mu'amala ma'an nisa, tare da mata, yadribu wannan, yana dukan su. Kai ma an zo neman aure, an zo tambayan wane yana neman aure, menene gaske, menene labarin sa? Ya ka ce to dai na san me yawan aure sake ne, yana yawan aure sake. Eh, shikenan, kayi bayanin halinsa, ba kayi gulmansa ba ne. Ina ba ta mun fahimta. In an tambaye ka, ana buƙatar abin da ya kasance ka faɗi gaskiya. In yana barin gidansa da yunwa ne, ka sani, ka ce eh, abokina ne, yana da kuɗi amma yana barin gidansa da yunwa, matansa ma suna roƙo. Ka faɗi gaskiya dal. In ka faɗi gaskiya dal, magana ya ƙare, shikenan. Kar ka damu da abin da zai biyo baya, biyo baya. Kai ka gama naka, kar ka yi munabunci, ballantana kuma ka jagoranci auren mutumin da ka ɓoye halinsa, ka ɓoye halinsa, ba buƙatar haka. A yana da mummunan ɗabi'a, ka ce wani ba zan je karɓa maka aure ba, domin gaskiyar magana shine kana da aure sake. Eh, kana auren matan ta aihu ɗaya, ta aihu biyu, ka sallame ta. Ko kuma kai din na kana mummunan mu'amala da matanka, kullum kuna rikici da matanka, a matsayina na abokinka na ji hankalinka, kai ni ba zan iya karɓa maka aure ba, je ka nemi wani. Shikenan, ya san gaskiya ne ya haɗa ko gaskiya ya raba ku. Eh, Allah ya samu dace. Wannan bai zama mai ba, bai zama giba ba. Shi ma ai manzon Allah da aka zo aka ci da Fatima binti Qais ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga mutane guda uku sun zo nema wajen, sai manzon Allah ya ɓoye. Ai sahabbansa ne ko? Sai ya ɓoye, ya faɗi halin kowa, ya faɗi halin kowa. Akwai wanda shi talaka ne amma yana da kyakkyawan mu'amala da matansa. Akwai wanda shi kuma mai kuɗi ne, yana dukan mata kuma kullum na tafiya, yana yawan tafiye-tafiye. Malace wal mar'atu la yajuzu darbaha illa bi sababi, illa li sababin bayyana wallahu fi qawlihi. Ba a dukan mata sai inda sababin da Allah subhanahu wataala ya bayani a cikin littafinsa. An sa kana ganin tana kawo maka matsala, kana ce mata ta yi taƙi, ka kawo abinci tun da safe ba za ta yi ba, har yara su dawo daga makaranta, har su shiga cikin wani damuwa, ka zo ka ga ba a yi abinci ba, yara suna cikin wasu, kai mata wa'azi. Wance, ki ji tsoron Allah. Ka ja hankalinta, ka gwada mata cewa akwai wata matan da ta bar kyanwa ma da yunwa, ta ɗaura kyanwan ba da suke kyanwan ba, har kyanwan ta mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya faɗa masa tana wuta, kuma tana yawan sallah na barilla da na nafila da tsayuwan dare. Ka ji hankalin ta taki. Mataki kenan na farko, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce wallati takhafuna nushuzahunna go Allah ce me fa'izuhunna, ku yi masa wa'azi, dan wala ba da jin yaran wa'azi, wata ba da jin wa'azi. Sai Allah subhanahu wataala ce wahjuruhunna fil madaji', ku kaurace masa wajen kwanciya. Wata idan aka yi wannan da a samu maslaha. Sai Allah subhanahu wataala ce in ba a samu wannan maslaha ba, wadribuhun, to za a zo mataki na bugu. Dan wata ba da jin yaren wa'azi, ba da jin yaren kauracewa, amma tana jin yaren duka. To idan na dukan ba ƙayyade ba, ba a maza Allah ce dai a nisanci fuska, kuma kar a yi dukan da za ta cutu mummunan cutuwa. Amma ba irin yadda malam fiqh suke cewa sai ka ɗauki hannun rigan ka ka bige ta, wannan wasa kake mata, dariya ma za ta maka. Ina fatan mun fahimta. Eh, wanda sai ka nemi bulala mai kyau ka mata.
Ka haukace mata haukace da gangan, ka mata duka a tukunna sosai, ta san cewa eh lalle kai ma kai ne. Na taɓa ganin wani shi ba matansa ba ne, yana tsaya bakin wanda mafi garage. Wata yarinya ta masa rashin kunya, yarinya ta ɗauko talle, kifa mata mari, ya zubar da abin sayarwan. Ya ce mata ke ki lura idan aka ce in uwa ta ce mai je da ki gani mu kike gani. Sai ta ji yaran da ta ci kuma wuyansa ne ta ce in ka isa duk abin da za ka yi ka yi, amma da ta ga ya fita mata ɗari sai ta nutsu. To wasu suna da wannan yaran, wasu wannan yaran suke ji. Da ka gama wa'azin ka kowa mutane wani ba zai saurare ka ba, a wani ba zai saurare ka ba. Eh, akwai yaran da yake ji. Allah ya sa mu dace. Amma dai haka kawai ba a dukan mata a farko, a sai ka yi mata wa'azi, ka je hankalinta. Ba kuma wa'azi zalla da jawo ayan, don mu yanzu tunanin mu in muka yi wa'azi da ayan Alkur'ani ko? A manzon Allah ba zalla ya wa'azi da ayan Alkur'ani ba ne. Manzon Allah ya wa'azi da kyauta da alkhairi. In ga kana magana wa matanka ba da ji, ka mata ɗaya, biyu, uku ba da ji ba, ba mamaki akwai wani hakkin da baka cika ba. Ba mamaki ka bata ba kalace. Ba mamaki dinki daga shekara sai shekara. E kai kuma duk wata da ka yi sabon dinki. Ya dace kai mata magana ta ci ka zama azzalimi. Ka lura da koda dabba ne ka ɗaure, in ya san kana bashi abinci, to kana zuwa da ka ga yazo in kana bashi abinci dabba, in kana bashi abin da ya kamata, ko ka ɗau ko ka kunce shi ne ba zai fita waje ba. Amma baka bashi abin da ya kamata ka shi a waje. To kai ma in baka ƙoƙari wa iyalinka yanda ya dace, iyakacin iyawanka, Allah ya san iyakacin iyawanka, sannan kuma kana lallashin su mu'amala mai kyau, kana wannan ka cika wannan, ta maka wani rashin hankali, ka yi wa'azi ba da ji wa'azin ba. Kamar da na bayani, ba wa'azi na Alkur'ani ba, watan in ka yi mata wa'azi, ka mata wa'azi, yana kamata ki gyara. Ba an gyara bayan ka ji hankalinta. Yanzu wani irin leshi ne ake amfani da shi kuma naku? Ta ce mai dutse, nawa ne kuɗinsa? 30,000 ne. Ka ciro 30,000 ka ce gashi. Sai Allah, maganar da na faɗa miki na a kiyaye. Ya kake gani? A za a kiyaye. Amma kai magana mara ce baka isa ba. Ai a jira ma baka isa ba da baka kulla mata komai. E ka zama banko. Shine ai dama baka isa ba ne. In ka isa ba za ta ce baka isa ba. Eh, kuma ka iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye hakokinka, wallahi Allah dai sa ta yi maka ladabin. Ladabin da kake so din. Ya kamata mu fahimci wannan, don da mafi yawan mu mazaje ana samun wannan wallahi karanci a gurin mu. Daga mutu ya ci ya kada aljunsa ya ce ba komai tare da ni. Ba komai. Amma ya je fita kuɗi ya faɗi an tsinta. Ya zo na wuki-wuki da idanu. Yau ɗin na tafsiro ta mara take tambaya da wai ina hukuncin mijin da za a tambaye shi abu ya ce bayi da komai, amma ya je garin cire rigansa sai kuɗin ya faɗi, sai ɗansa ya take kuɗin. Bayan ya fita sai yaron ya ce mama ga kuɗinsa ya yar. Sai da ce kawo. Wai shin da ta tambaye shi ya ce bai da kuɗi, yanzu ya halasta wannan kuɗin da sai wannan abin da shi ta ce halal, na ce kin ci halas. Wannan shi ne maganar gaskiya. Ya ce babu kuɗin da dai mata kalace, kuɗinsa ya ba da nan da dai kai kalacen ba sai a yi ba. Hakkinsa ne bai cika ba, ai taimakonsa aka yi, kuma wallahi haka halinmu yake. In dai je gida sai ya gama canza abin da ya kamata ya canza, dubu dubu ya ajiye su a gefe. Naira 20 20 da naira ɗari ɗari sai ya ajiye su a gefe, da ce kin ga tun da safe abin da yake guri nake nake dan yi maneji ko garin kwai, amma da ta zo wucewa kuma daga yana shan shayi da koyi. Kai ka ce za ka sai da ita ta tsaya, kalla walla. Ya kamata mu kiyaye wannan da kyau. Ya kamata mu kiyaye wannan da kyau, domin gaskiyar magana shine mu din ba mu adalci. Eh, mu din mabiya yawan ba mu adalci. Kar ka ce matan ka ba ta maka biyayya, ina hukuncin matan da mijin da zai ce ki tsaya kar ki je ko ina, ya bi ta fita, mala'iku suna tsine masa. To kai kuma da baka cika hakkin ka ba, suwa suke tsine maka? Ko yabanka ake yi? Ko yabanka ake yi?
Kai da baka cika abin da ya kamata ka cika ba, yabanka ake yi? Allah yana yabanka ne? A wannan shi ne maganar gaskiya. Amma wallahi mafiya yau mu ba mu cika hakkin da ya kamata. Yanzu in ka je teburan masu shayi, mafiya yawa mu din ne dai magidantan dai, wallahi wata naka samu wallahi suna tare da miji, shi a sati dai sha shayi bai san adadin ba, amma ita a wata ma ba ta san adadin da ba ta sha shayi ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu riƙa kamantawa in ba muna son ranar tashin alkiyama mu shiga cikin mummunan yanayi ba. Mala ya ce amma an taquna tarbata imra'atika kullama khalafatan ayatul mukhalafa fa hadha galqun. Mala ya ce amma kawai ka ɗauki kai matakin da kawai matanka ta yi kuskure, ka yi mata wa'azi sama sama, ka kaurace mata, shikenan duka, kullum kana cikin dukan da. Mala ya ce kuskure ne wannan, kuskure ne wannan. Akwai matsayin da zaka kai ma ta yi maka magana, ta yi maka magana, ka yi shiru, ka yi mata irin nawa, ka yi mata irin na mahago ko maha yana magana? Eh? Ai kun san mahago, kowa ya gani a social media ko? Eh? Sai ka mata kurma, sai ka mata kurma, ta yi magana, ta yi magana, ka mata kurma, ka mata shiru, ya zama maka tafi abin. To in ba wani ko Allah ba, in ka dawo to insha Allah za ta lallashe ka. Matakan ko kana kulla mata abin da ya kamata ka kulla. Allah ya sa mu dace. Na'am. Mala ce fa za galdin kuskure ne kace kullun kana dukan matanka, wala hilu li qawlihi ta'ala, bai halasta kullun ka rinka dukan matanka ba, don faɗin Allah wa ashiruhunna bil ma'ruf. Mazaje ku mu'amalanci matayenku da kyautatawa. Kar ka zama kai kullun cutar da matanka kake yi, da magana ne da aiki, ba a bukatan haka. A'a, ka tuna wannan ya da na aure ta, iyayenta ba suna son ta, amma sun ɗauko da sun bani amana aka bani, in na walakanta ta ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye ni. Ka yadda da wannan, kai ma yan ka ta je gidan wani, abinda kai mai yar wani da a yi manaka, abinda baka so a yi ma yarka to kar kai mai yar wani. Sai sa manzon Allah sai mace Allah tabbata gare shi an tuqima ha iza da inta, in ka ci ka ciyar da ita, in ka sha ka shayar da ita, wata ksuha iza ta saita, in kai tubabi ka yi mata. Ba za ka ce ni abin da yake kai na ko in ce da kuma har da tubabi, har da kaza, har da kaza, da komai, har lalle sai ka saya mata in kana da hali, sai dan baka da hali. Ya ka madan fahimci wannan, dan da dama ta ce ha wanda yana sallah masallaci ahli sunna, amma shi abin da ya sani kawai tuwo, bai san da man shafawa ba, kuma suna ce su Ahlus sunna ne. Sai ga ana zargin Ahlus sunna, alhali kuma ɗabi'an wasu daga cikin Ahlus sunna ne munana, munanan ɗabi'a, munanan ɗabi'a. Yanzu ya dace a ce matan ka ce mata ki sai man shafawa, ya dace? Wa dai saya mata? Ai sai da tambaye ka wa ya kamata ya saya mata, in kai baka saya mata ba ta je wani ya saya mata. Ai na san duk mai hankali ne ce a'a. To a matsayin ka na wanda ka ajiye ta, hatta man shafawa, hatta lalle, hatta jambaki, hatta eyeshadow, hatta kaza, hatta kaza, ka saya mata duk abin da Allah ya maka. In baka da shi to wannan Allah ya san baka da shi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma kana da hali, saya mata. Kai iya bakin ƙoƙarin yin adalci wa maranka, sai kaga a duniya ka zauna lafiya, ka je ka da Allah subhanahu wataala cikin yanayin da kake so. Sa'id ibn Musayyib, wanda ake ce masa ahirul mutaqaddimin, ya ce idan na zo hawa abin hawa, in na ga abin hawa yana tutsu, sai in daure shi, sai in koma in yi tunanin na saba ma Allah. In ya ce bai gane ba, sai tunanin mace matana na toye mata wani haƙi. Yace akwai wani lokacin da ya yi tunanin cewa wani haƙi ne ya toye wa matansa, sai ya je ya bata wani haƙin da ya kamata ya bata, ya ce ta yi haƙuri, ya roƙi Allah ya gafarta masa, sai ya dawo ya hau dokinsa lafiya ƙalau. Ba mamaki ka toye haƙi wa matanka, kana cikin tafiya motanka ya bindiga, baka yi tunanin cewa yanzu da na bar gida ba ina da kuɗi na ce mata, amma ba babu ta yi maneji. Kai baka taɓa tunanin wannan ba, abinda tunanin ka dai kawo tayan nan ya mutu. Ai inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya sa mu dace. Na mala ce lakin iza khafan nushuzaha wa tarfaha alayka Wa adami qiyamiha bi muwajibat fasta'mal ma hazal maratib. Yace idan ka ji tsoron cewa da ta saba maka, to ka ɗauki wayannan matakai guda uku. Fa'izu hunna, na farko wa'azi, aure cewa, na ƙarshe shine duka, ba dukan da dai kumbura fata ba, kumbura fata da dai zai mai tsanani. Allah ya sa mu dace. Na'am, sai hadisi na biyar a cikin babin, wa an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, an karbo hadisi daga gurin Aisha, Allah shi kara mata yadda, ta ce qalat Hindu imra'atu Abi Sufyan, Hindu matan Abu Sufyan ta ce lin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi, inna Aba Sufyan rajulun shahihun wa laysa yutini ma yakfini wa waladi. Abu Sufyan mutum ne mai koro, ai mun san koro ko? Yana da shi amma ba zai ba da abin da zai wadata ba. Ai yana samun irin wannan mazajen ko? Shinkafa ne dai isa mudu ɗaya, sai ba da mudu ɗaya ba gwangwani, zai ci a yi maneji. Har a yanzu ana samun irin wa'innan. Yana da shi amma ba zai bayar ba. Shi haka Allah ya yi shi. Ba bai da shi ba ne ba, yana da shi. Amma shi ba zai bayar ba. Shi ya fi son ya tara kuɗi ne sai ya zama ƙaruna. Ya ta tarawa da tarawa abin shi. Alali waye mai azurtawa? Waye mai talautawa? Yanda manzon Allah yake yin walwala ma iyalansa in manzon Allah yana da shi, kai ma ana buƙatar ka yi koyi da manzon Allah a wannan. In baka da shi, ka yi koyi da manzon Allah da baya da shi, maransa sun yi haƙuri. Amma kai kullum babin ka da aka sani, samun ka ba sani ba. Kuma biya yawan mu haka ne. Ko ya samu dai zo a turmuje, ba wai ana ce duk samun ka ka goda wa matanka ba ne, amma in ka samu ka gode ma Allah a canza. In baka sa nama a miya ka samu a sa nama a miya. Allah ne mai ba da arzikin. Wasu ma dakon arzikin suke sai sun mutu, wanda ma ba ƴan uwansu ba ƴaƴansu ba su ci banza. A kai ka ci, Allah ya baka ladan ciyar da iyalin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabinsa har abin da ka ciyar da iyalinka ma sadaka ne. Ya kamata mu fahimci wannan a matsayin mu na mazaje, a matsayin mu na magidanta, ya kamata mu san wannan. Ciyar da iyalinka da kake ɗin nan ibada ne. Don ta bata maka rai ka ce la ka bar sallah. To haka din ta bata maka rai ba za ka ce ba za ka ciyar da ita ba, saboda ba kana yi don ita ba ne, kana yi don neman yardan Allah ne. Amma da ka ga wani shi matarsa ta bata masa rai, to yanzu ya ce da ta gani adan azabtar da ita. A'a, ta bata maka rai, in baka yafe mata ba, ranar alkiyama Allah zai tambaye ka, kai cika naka abin da ya gama da ka cika. In ita ba da cika ba, to kai ka cika naka. Domin saboda ranar tashi alkiyama kowa yana ta kansa ne. To amma mafiya yawan mu magidanta a wannan ba shi ba ne damuwar mu. A'a, kowa yana yin abin da ya ga dama ne. In kaga yana farfarfar da kuɗi, to ya ci ƙaran wata bazaura ne, ko ya ci ƙaran wata budurwa ne. Eh, nan kalacen da na safe daban, abincin da ranar daban, abincin da dare daban. Amma ga wa'inda ya zama wajibi ya ciyar da su, amma yana ce ku yi manage a kalace. Ya kamata mu ji tsoron Allah matsayin mu na magidanta, mu san Allah subhanahu wataala zai tambaye mu. Sai da ce amma shi Abu Sufyan mutum ne wanda mai koro, walaysa yudini ma yakfini wa waladi, bai bani abin da ya wadatar da ni da ƴaƴana illa ma akazat minhu, sai abin da na wawura daga gurin shi. Eh, bayan ya ba da damar sto din ta sai da yake sai ta dan diba ta ƙara yanda zai isa. Wa huwa la ya'lam, tace alhali bai sani ba. Kaga ta kawo tambaya manzon Allah ko? Qala, sai manzon Allah ya ce khuzi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf, ki ɗibi abin da zai wadatar da ke da ƴaƴanki, amma ban da barna da kyautatawa. Kaga ba laifi kenan ko? Eh, kai ma kana da koro, shinkafa ne mudu ɗaya da rabi ne, saka ce ga mudu ɗaya, kuma tana da yanda ɗiba ta ƙara, sai ta ɗiba ta ƙara. Manzo Allah ya ba da fatawan sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a son ki albabazaranci, ba za ka kawai mudu ɗaya dai isa yi mudu ɗaya da rabi, don akwai wata ƙawanki da ki ɗiba mata makwabta, da ki rinka rarraba abincin kina almubazzaranci. Ba bukatan haka. Ba wai ana ce haramun ba ne ki yi kyauta, amma kyautan da ya wuce na ka'ida ki nemi izinin mijinki. Ki nemi izinin mijinki. Ta zo ta samu ana cin abinci, a ɗiba mata, ko kuma ce bismillah a ci. Wannan ba laifi ba ne.
Amma haka kawai ki tsiri wani abu, abinci sai kin ɗiba kin kai makawanki kaza, kullum kika abinci mijinki bai sani ba, ranar tashin alkiyama sai kin yi bayani ma Allah. Allah ya samu dace. Wannan ina ga shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babin ko? Haka ne? Malai ce muttafaqun alai. Bukhari da Muslim sun haɗu kan inganci hadisi. Sai babi na gaba ko? Shi ma na ga hadisi guda nawa ne? Guda uku ne kawai ko? Ina ga insha Allah za mu yi shi. Sai hadisi na 257, babu tahrimun namima. Babu da malam zai karantar da mu haramcin annamimanci. Me annamimanci? Ha? Hada guri ko? Malam ce waya naqalul kalam bainan nas ala jihadil ifsad. Shine mutum ya ringa ɗaukar magana yana kaiwa wasu mutanen domin ya ɓata alaƙar da ke tsakaninsu. Shine annamimanci, haramun ne. Wani suna zaune lafiya ƙalau, amma kai yanzu bari ka raba kansu, to haramun ne. Qala ta'ala, Allah madauki ya ce hammazin mashayin binamim, mai zunɗe ne, sannan mai hada guri ne tsakanin mutane, mai yawo da annamimanci tsakanin gurare, tsakanin al'umma. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ce ma yalbisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani maganar da zaka furta face mala'ikun da Allah ya wakilta su rubuta ba suna rubutawa, suna kiyaye da kai abin da kai. Don haka ka sani in ka haɗa tsakanin wane da wane, ka samu yabo a gurin wanda kake so ka samu yabo, ka raba kansu, ka kawo matsala tsakaninsu, to an rubuta. Ranar tashin alkiyama Allah ya ce ikra kitabuka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce karanta littafin ka da kanka. Akwai ranan da Allah subhanahu wataala zai ce karanta littafin ka da kanka, da ka yi hisabi ma kanka. Eh, ranan ne kafir ya ce wa mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Bayan an gama hukuncin komai da komai, kafirai suna ji suna ganin su tafi wuta. Musulman da su aikata aikan da yarin jaye mizanin kyawun aikan su ba da je wuta. Sai wanda Allah subhanahu wataala ganin damar su ya ce su je aljanna saboda su mutu da imani. Eh, mu sani duk abin da za mu faɗi ana rubutawa, kuma matsalan yi da al'umma sai ka je ka nemi yafiyansu. Matsalan yi da al'umma kenan, tukunna ka nemi Allah ya yafe maka. To amma yau da ga al'ummanmu zai yi wahala a zauna mutane uku mutane huɗu ba a yi da wani ba, ba kuma a ɓangaren da an nemi ka faɗi gaskiya. Huzaifa radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi daga gurin Huzaifa ɗan Yaman, Allah shi ƙara masa yadda. Qala ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai mici Allah ta fata gare shi ce la yadkhulul jannata namam, me annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Me annamimanci, me hada tsakanin mutane, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba zai shiga aljanna ba. Kaga wannan kuma ba ƙaramin matsala na annamimanci ba. Sai hadisi na biyu, wa ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda. Yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra bi qabraini, manzo Allah ya wuce su kabari guda biyu. Fa qala, sai manzo Allah ce innahuma yu'adhiban, wa inna kabari guda biyu ana musu azaba a yanzu. Wa ma yu'adhibani fil kabir, amma ba ana musu azaba ba ne a wani abin da ku kuke ɗaukar sa wani mai girma. Bala innahu kabir, manzo Allah sai mace Allah ta fata gare shi ya ce amma ku sani tabbas mai girma ne. Amma ahaduhuma, sai manzo Allah ce ɗaya daga cikin su fa kana yamshi bin namima, yana tafiya da annamimanci, yana hada guri na ɓara tsakanin mutane, na ɗaukar maganan ƙarya ya faɗa ma wane, ya ce wane ne ya faɗa maka.
Sai ga kawai wani na gaba da kai, baka san me ka mishi ba, saboda wani makiri ya je ya ɓata tsakaninka da shi. Wannan ba ya tsaya fa akan mazaje ba, hatta da ka ga mace da miji, wani yana neman ya ɓata tsakanin mace da miji. Ka ganta a waje ko ka ganta a kasuwa, me ruwanka daga zo ka faɗa wa mijinta? Me damuwanka? Ka ja bakinka ka yi shiru, ka ja bakinka ka yi shiru. In ka je ka faɗa masa saki ya zo ba, in ka je ka faɗa masa kuma ka raba su har abada ba, in ka je ka faɗa musu aka samu damuwa fa, duk abin da zai samu damuwa tsakanin al'umma, ko da gaskiya ne, ba kowane lokaci ake faɗi ba. Ai kaga ka faɗa masa cewa ya gargaɗi matarsa kar ta rinka yawan fita bai dace ba, ai kaga abu ne mai kyau. Amma in da samu matsala, kai taka tsantsan. Ina fata mun fahimta, kai taka tsantsan. To ballantana kuma ce ga kawai ka ɗauki magana na ƙarya domin ka ɓata tsakanin ma'aurata, wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Sai manzo Allah ce wa ammal akhar, amma ɗayan fa kana la yastatur min baulihi, bayi tsaftata daga bawalinsa. Wasu malamai suka ce bayi ɓuya a lokacin da zai yi bawali. Kuma al'umman mu a yau, mabiya yawan mun shiga cikin wannan. Daga mutum ne kawai gafa gurin da ya kamata ya rusuna ya fitsari, amma zai zo ya fitsari a tsaye, ya ɓata katangan da wani shi in ya zo da ya rusuna ya kuma ɓata rigan shi. Ba kuma ya zama lalura a gurin da in ya rusuna na da ƙananun kada ga al'auransa ba, in ya zama lalura ba laifi, amma ga kawai an Mutane ba ne, a addinin mutane ma, tun da shi wannan mutum yana iddiyayin musulunci ne ko? Ai na iddiyayin musulunci ne. Ai dan da wanda ba musulmi ba ne ce shi bai da maganar manzo Allah ba, za mu ce ba abun mamaki ba ne, ko ba ka ba ne? Amma musulmi ne ce bai da maganar manzon Allah ba, ya fito mana aibata maganganun manzon Allah din, ai ya kamata a yi masa tsiye, a ce ya mutum zai addinin musulunci ba manzon Allah, ya mutum zai addinin musulunci ba maganar manzon Allah a ciki, sai ya yi bayani. Allah ya samu dace. Insha Allah a nan da tsaya. Abin da na faɗa na daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu da shi. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskure, ina buƙatar gyara inda ne da ku baki ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala kada mai kuskuren, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi mana. Allahumma izzina bi islam. Na me kake cewa?
Malam ce dangane da maganar munafinci ko gulma.
Na?
Maganar gulma.
Na.
Idan mutum ya zo maka da magana haka.
In mutum ya zo maka ne. Na.
Idan mutum ya zo min da magana.
Yawwa.
Kuma ba musulmi ne ba.
Na.
Ya zo kuma yana kawo ƙara, kuma yana ƙara gulma wancan din, zan ɗan saurare shi ne ko zan
In gulma ya ka zaka ce masa ka ji tsoron Allah, haramun ne. Ce ji tsoron Allah, ya ci tsoron ce ni ba ruwa na, ka je wani guri, ba ruwa na, ka ga mu. Eh, ya kamata ka taka masa ma burki. Amma idan shugabanni ne aka musu gulma, ne za su dakatar da shi, sai su kira wancan su ce mai ta abin da ka faɗi a nan, haka kashe gulma. Amma kai baka da iko, sai ka ce ka ji tsoron Allah, yau da ke sauraron wannan magana. Wannan shine matakin da ya kamata ka ɗauka. Ina ba ta mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam.
Malam, mutane ne suka samu saɓani guda biyu.
Na'am.
Sai kana neman ka shirya su.
Na'am.
Sai ka ma ɗayan magana.
Na'am.
Ya ce maka shi wannan ya haɗu da shi sau uku, ya ƙi gaishe shi ma gaba ɗaya, kuma shi wannan shi ne babban yaya a gaban shi.
Na'am.
Sai ka je ka samu wannan ɗin ka mishi magana, ya ce ai ya haɗu da kai sau uku ka ƙi gaishe shi. Shi wannan ɗin ya ce mishi ya gaishe shi, yayi ya gaishe shi sau nawa, ya ƙi gaishe shi, saboda haka shi ya daina gaishe shi.
Na'am.
Don ka je ka tambaye wannan cewa to ya ce ya gaishe ka lokaci kaza lokaci kaza, kuma ka ƙi gaishe shi, ka yi gulma ne ko ka yi?
A idan haka ne ya kawo matsala, ba kai gulma ba, sai dai idan zai iya kawo tashin hankali, to kai kuma sai kai amfani da hikima ka nan da ka sasanta tsakanin ce yanzu na haɗu da wani ma ya ce a gaishe ka, yayi maka yaban kirki, ya ce ga irin alkhairin da kake, ga irin alkhairin da kake yi. Sai ka fita ka sai ka je ka samu ka ce yanzu muka rabu da wani shi ma, ai wallahi kai ka ce yana Allah Allah ma ya haɗu da ni, yi maka yaban alkhairi game da alkhairin da kake yi. Kaga me zai ji daɗi ko? In sun haɗu mai dasu mata ba ma ko? Amma in ka san wancan bayanin za ka iya kawo matsala, domin da dama an kai wannan bayanin da ce oke kun je kun yi magana na ne ko? To in ya kawo ka kawo tashin hankali, sai ka bari ka sake wani salo din, domin duk wanda ya daidai tsakanin wasu sun samu saɓani, wallahi ba wanda ya sai iya yau da nasa, wallahi sai Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul nisa'i yana ga ce la khayra fi kasirin an-nisa'i ko la khayra fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, sai ne aw islahin bainan nas. Allah ya ce duk gana da kuke ba alkhairi a cikin mafiya yawan gana kuke, sai da gana abu na farko akwai ne illa man amara bi sadaqatin ko sai dai wanda ya umarci wani. Ya kamata alaji ga makwabtan ka ba suna cikin wani yanayi, ya kamata ka rinka dan kyautata musu, ko ga ƴan uwanka sun shiga cikin wani lamari, ya kamata ka kyautata musu, aw ma'rufin, ko kuma yayi aiki na alkhairi, yayi umarni da aikin alkhairi, sai Allah ya ce mai au islahin bainan nas, ko ya gyara tsakanin mutane suka samu matsala. Allah ya samu dace. اللهم اعزنا في الاسلام واكرمنا بكرامة القران. اللهم من ارادنا بشر فارد الشر عليه. اللهم من ارادنا بكيد فكده يا رب العالمين يا جبار يا قاهر يا ذا الجلال والاكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم.